Dama ina to ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
Yarinyar nan ban san me ke damunta ba. Shi ka ce mai aljanu. Ta kuma koma dai. Mai hali dai kenan ba fasa halinsa.
Gaskiya matsalar gidan nan naka fa abin yayi yawa.
Kamar ba jiya jiyan nan ka gama karanta min cewa an samu daidaito. Shi kenan kuma haka za a yi ta tsalle a gu ɗaya kullum jiya yau abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ka gani dai. Yanzu in ka ga a yanda na baro ta abun gwanin takaici. Gashi hakan na sake fitowa dai ban ga wani canji ba.
Gaskiya Nazifi, rayuwa fa ba za ta yiwu a haka ba. Saboda ba zai yiwu da iyalinka kana da gida da mata a ciki a ce kullum kuma kana raɓe-raɓe wajen yadda za a yi ka ci abinci ba. Kai ne gun masu abinci, kai ne yawo gidan maƙota, ai kaga haka ba daidai ba. Don haka ni gaskiya ina da shawara akan wannan. Me zai hana tun da jiyan nan kaga da Asma'u ta zo gidanka, kai da bakinka ka ce an samu canji, abubuwa sun daidaita a gidan nan, ka samu farin ciki har ni kaina na ji daɗi. To ina ganin ka je ka samu Asma'u ka ƙara karanta mata yadda abubuwa suke. Ina tunanin insha Allahu za ta ba da gudunmawar da za mu iya kau da matsalar gaba ɗaya.
Gaskiya wannan kyakkyawan tunani ne. Saboda ka ga dai a lokacin da Asma'u tana gidan nan abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Kuma ina kyakkyawan zaton cewa akwai shawarwarinta a cikin yanayin yadda al'amura suka gyaru a cikin gidan. Kuma ba tare da an samu musgunawa ba. Kuma ka ga dai ni ba ni bayani ne mata ba na ce mata muna cikin matsala iri kaza iri kaza. To yanzu ko idan na je na same ta na kora mata bayani da kaina, na san Allah ya yarda in ta gane abin yake daga dukkan alamu za a iya ƙara samun ƙaruwa saboda tana ganin girmanta.
Yawwa. Yawwa.
Eh.
Shi ne kawai. Ka mata bayani filla-filla in ta san da abin insha Allahu na san za a samu sauƙi.
Ai ko ina ga to haka za a yi dan gaskiya ni ma kunya yanzu shi sa ga na zo kana cewa in shiga cikin nan kunyar haɗa ido nake da matarka.
Kai ma dai banda abinka na ai kamar gidanka wani ka daina damuwa da Allah. Ko za mu shiga cikin a ɗan samu wani abin taɓawa?
A'a gaskiya ban ni bari dai yanzu sai dai mu gama kashe kai gida na gyara tukunna. Kullum ƙato ya riƙa zuwa mata gida ni gida na ya ƙi zauna da komai.
To ai larura ce.
Ka gani?
Ba matsala, Allah ya kawo ƙarshen abu.
Amin ya rabbal alamin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Nazifi.
Hajiya Asma'u.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kasuwar shi ya ce?
Lafiya lau. Afuwa kin ga na sake dawowa ko?
Eh, na kasuwa.
To ai min afuwa don Allah. To a Asma'u matsalar da 'yar uwarki ce gaskiya ita ce ta sa na zo gida in zo in same ki.
Ta rashin tsafta dai ko?
Ba komai. Yanda kika je kika tarar da ita yau ɗin ma gaskiyar magana a haka na baro ta. Ba wanka, ba tsafta, ba girki, ba komai dai babu gaskiya. Shi sa na ce to tunda kin ga shi kansa magani dai ba sau ɗaya ake ba mutum ya warke ba. Wala Allah idan kina kusa na ga irin canjin da aka samu daga zuwanki gida. Ba mamaki idan kika je in Allah ya yarda Allah ya taimake ni a samu al'amura su saitu.
Haƙuri za ka ci gaba da yi. Ni wallahi sha'anin Rashida yana bani mamaki. A baya ba haka take ba. Amma a yanzu ta ɗau wani al'ada na rashin tsafta. Haba, kina mace, ga miji Allah ya baki, ga gida cikin rufin asirin Allah. Amma ki zo ki wasa da damanki. Lokacin da na santa tana gaban iyayenta ma tana da tsafta. Sai yanzu da kika samu gashin kanki, abin dai ba daɗi Alhaji. Sai dai a yi ta haƙuri gaskiya, a yi ta haƙuri.
To ya za a yi?
Don wasu halayya ne da ban san ta da su ba gaskiya.
Abin takaicin a ce da tana duban ki ai da bata yi abin da ta yi ba. Yanzu duba ki ga gwanin sha'awa kina fitowa wani ƙanshi da igumi na ji ne gaba ɗaya na abun nan. Ga magana za ki ta a hankali cikin nutsuwa da kwanciyar hankali amma ita dai haba duk wani abu da ake nema an gaza samu fisabilillahi gidana ya ƙi daɗi. Ni kuma mutum ne ni wanda wato gaskiya dai bana son ƙazanta.
Ai ƙazanta abin gudu ne Alhaji.
To ni dai alfarmar dai da nake so dai a ɗaure dai a je gidan don Allah.
Wai in ƙara zuwa?
Ai mana afuwa ai gidanki ne.
Na yi ta zarya gidan kenan Alhaji.
Ba komai da Allah feel free ai ni in za ki zo kullum ke in kika ce a matsa miki guri a baki ɗaki guda ki dana me ya ha ha ga gida a wadace.
Ba komai. Ka fi ƙarfin haka ai.
To masha Allah.
Zan zo insha Allah.
To Allah ya yarda.
A yau yau ma kuwa.
To na gode sosai.
Na gode.
Na gode ƙwarai. Na baki lafiya.
Na gode.
Na gode sosai. Assalamu alaikum. Sai an jima.
Ai matsalar Nazifi ce take damuna yanzu haka, shi fa ya tsaida ni cewa zai zo gidan.
Shi kan kullum abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum a abu ɗaya ake.
To gaskiya Nazifi yana cikin damuwa. Inda kin san yadda gidan shi yake tafiya, ke kanki za ki tausaya masa.
To daman shi me ya kai shi auren wannan matar?
Ƙaddara mana.
Ƙaddara? A'a, ba maganan ƙaddara wallahi.
To banda abinki, bawa yana gujewa ƙaddararsa ne?
Wannan ba ƙaddara ba ce.
To in ba ƙaddara ba yanzu da Allah in tambaye ki. Nazifin nan fa duk ya girme mu, ba sa'an mu ba ne.
Eh.
Amma tun a da duk sanda muka yi aure mun yi mun yi da shi ya aure, ya dage shi sai ya falle ya karta kala. Ki ga sai gashi sai yanzu an zo an karta kala kuma tana ta karta mai wuta. Har yanzu ya kasa jin daɗin zaman auren.
Ni kan to wai babu yadda za a yi auri Sakinan ne? Sakina fa tana son shi sosai. Kuma duk abin da ya sa Sakina za ta yi mishi, abin da baya so za ta bari. Ya ƙi ya aure ta ya je ya auri ƙyalƙyal banza.
Ke kike ganin ƙyalƙyala banza, shi ya san me ya gani.
To yanzu ba gashi nan yana cin wahala ba?
To amma dai tunda an riga an yi, kin ga yanzu ai ƙoƙari za a yi a ga ina matsala take, ya za a yi a gyara.
Ni kan gaskiya na gaji da lamarin Nazifi na. Na gaji. Kwata-kwata ba a bani wani lokaci na. Yau kana can shi gobe yana nan, yau kana can gobe yana nan.
To kin
Na gaji gaskiya.
To ki yi haƙuri, abin da za a yi dai ke ma ki san yadda za ki ba da gudunmawa a gyara matsalar tasu. Komai lokaci ne. Ke ma ki ba da gudunmawa wajen yadda za a yi a daidaita tsakaninsu da matan nan. In ma wata matsala ce a magance ta. Kina ganin yadda ni kaina ake ta wahal da ni, yau ina gidan shi gobe yana gidana, kullum mu ta sakarabtu akan abu ɗaya, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Gudunmawa ta ya auri Sakina.
Ƙara daɓen kwalo kenan.
Amma kuma ai zai samu zaman lafiya.
Ni ma na sani kuma na faɗa masa shine kuskuren da ya tun a farko.
To me dan ya ƙaro wata?
To amma yanzu a bari ta hannun ta nuna mana sai ya je ƙaro wata. To amma dai bari mu haɗu da shi za mu tattauna mu ga ya za a yi. Amma dai wannan matar ta gidan shi yanzu a ce zai ƙaro wata. To ai ina jin ɗan ragowar nutsuwar tashi sai an neme ta an rasa.
Wai ni kan tambaye ka. Menene kyau?
Me ya kyau?
Mm.
To banda abinki, wanda ya je neman kyakkyawa ya aura ai shi za a tambaya me ya kyau ko?
To ni ina da kyau.
Ke yanzu banda abinki har kya tambaye ni kina da kyau? In ba ki da kyau na lallaɓa in buge maza in ɗauko ki? Ai sai da na ƙalƙale ni ma na zaɓo tawa kyakkyawar. Shi ma ba gashi ta ba.
Mm fa. Mm.
Iya gaskiyar kenan.
Banda daɗin baki.
Haba ba kya ko ba kya duba madubi ne?
Mm.
Kamo ta nan kamo ta.
Wallahi yunwa ma nake ji. Oyoyo kai ƙawata, wallahi na ji daɗin zuwanki.
Haba Ai ba zuwan ba ƙawata. Ni da yanda na shigo na ga gidan ne sai godiya. Da alama ma yanzu kya tashi ko?
Na kin ga yanzu da na tashi. To baba nake ji, kin ga Allah ya kawo ki a daidai kenan yanzu kawai. Da Allah a girki za ki yi.
To ki shiga ki girki ma. ‘Yar aikin ki ce ni?
Haba dan Allah, me maganar ƴar aikin ki ce ne kuma wannan? Ke fa ƙawata ce kuma kin san halin da kuma
To kin ga hannu biyu ne da ni, hannu biyu ne da ke, ki shiga kicin ki girki.
To ai ban iya ba, kin san irin abincin kin nan mai shegen daɗi, abincin da kika min jiyan nan. Ai na ci, na ci, na ƙara na ci. Ba ki ga na yi ƙiba ba ma?
Rashida, Rashida, ke ƙawata ce. Idan ban gaya miki gaskiya ba, wallahi sai Allah ya kama ni. Nufin ki kin cinye shi a jiya?
To, dama abinci ba an yi ba ne don a ci ba? Ya ƙare.
Ya kamata a ce duk waɗannan abubuwan kin wuce shi. A ce kina mace, amma ba tsafta ba gyara. Ina shigowa gidan da kaca-kaca gida, kamata a ce falon ki yanzu ƙamshi tun daga ƙofa ina shigowa yanzu. Amma ki gani, ki ga kofi a can, ki ga ƙudaje a can. Na tabbata cikin ɗakin ki ma baki gyara ba. To irin haka yaushe kika tashi kika gyara kanki, kika gyara gidanki, balle ki gyara mijinki? Amma ji
Yaushe garin ya waye, yaushe na tashi ne?
ɗaya ta wuce ba.
Ni kin gani kawai ni yanzu damuwa na abinci. To ki min idan kika yi min na ci na ƙoshi sai ki koya min yacce ake.
Wake ɗaya.
Allah.
Allah ko wallahi ba zan miki girki ba. In za ki zo mu je ki girki, ki zo mu je. In kuma ba za ki je ba ki huta. Sai ka ce ba mace ba. Ƙawata,
Na'am.
ina so kina ɗaukan abin da nake gaya miki. Yanzu kar ki ɗau magana na cewa na fiye complain daga shigowa complain, yanzu ma zan ƙara miki complain wanda ina fatan ya zama shi ne na ƙarshe insha Allahu.
Ba damuwa, kar ki damu. Ai gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Ai ba yau na fara ba. Ke mace ce wacce ta amsa sunanta mace. Ko ina za a nuna ki a matsayin mace. Bai kamata a ce an samu lapses ta wajen ki ba. Bai kamata a ce an samu kurakurai waɗanda suka haura limit a wajen ki ba. Ya za a shigo gidanki daga ke sai mijinki a ganki kaca-kaca, tukunya can, kofi can, kin aje flask a can, plate a can. Ai bai yi ba. Sannan ke a shigo a ga shimfiɗar ki kaca-kaca bai yi ba, a gan ki kaca-kaca bai yi ba, a ga falon ki kaca-kaca bai yi ba, balle kicin ɗinki. Duk bai yi ba.
To in Allah ya yarda duk zan yi waɗannan abubuwan da kike magana.
Yanzu ya kika ji daɗi da muka gyaggyara gidan nan yanzu aka sa turaren wuta?
Na gani duk ya yi kyau sosai.
Ya burge ki? To haka ya kamata a ce kina yi wa mijinki don ki ɗauke hankalin shi daga kan wasu abubuwa na waje. Ki ciyar da shi, ki shayar da shi. Ni
To amma su waɗannan abubuwan shi ne zai hana namiji ya ƙara aure?
Ba zai hana shi aure ba. Ai aure umarni ne na Ubangiji, tunda shi ya ba su dama. Kishi akwai shi a rai da gaske ne, amma Allah shi ya ba su dama. Tunda shi ya ce fankihu ma ƙaba lakum minan nisa. Aka ce masna, daga masna aka fara. Sai aka ce wa thulatha wa ruba, huɗu kenan. Sai aka ce wa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Wannan daban yake. In sun yi aure umarni ne na Ubangiji, shi ya ce su yi. In kuma ba su yi ba sun tsaya da macen, daman su ne hakan. Amma ke a naki ɓangaren ya zama kin kiyaye tsafta, kin kiyaye shimfiɗar mijinki, kin kiyaye mijinki, kin kiyaye gidanki da ke kanki gaba ɗaya. Amma a shigo a kanki gaja-gaja, ɗaki gaja-gaja, ko'ina gaja-gaja.
To wai tsaya. Ni dai ina so in ga ranar da Allah zai nuna min gidan mijinki. Anya ke za ki bar mijinki ya kalli wata ma kuwa?
Sha kurumi. Gidan mijina yake son gani. Insha Allah za ki gani. Za ki gani. Normal ne kamar kowane gida. Amma dai kam gaskiya mijina kam za a gan shi a ƙara kallo. Ki kula, ki gyara, ki kiyaye, ki kula da shimfiɗan mijinki, ki kula da mijinki, ki gyara kanki tsafta in and out.
In Allah ya yarda zan yi.
Kin gane dai? In and out, ƙamshi in and out. Kin gane dai? A to karatu ne namu, in kin gane kin gane, kuma na san kin gane sai dai ki ƙi.
Na gode sosai ƙawata, kuma na ji daɗin wannan shawaran. Allah ya yarda sai na yi girki da hannu na kin zo kin ci girki na.
A'a, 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 ni ina kokwanto. A'a to ai na san ki ne.
Kar in ji ba daidai ba.
Na fa ce miki zan canja fa.
Kar sai na zo ana shiga kicin don Allah ki min girki irin na jiya. Ba zan ƙara ba fa.
Ni ma ba zan ƙara ba. In kin zo sai kin ci girki na kin ƙoshi.
Taliya da mai da yaji ko shi baki iya dafa ba.
Amma ai na iya dafa magi da barkono.
Naki wasa ne ƙawata. Ki kula da mijinki, ki gyara shi, ki maida shi naki ke kaɗai.
Assalamu alaikum. Sanda dawowa.
Ina wuni?
Hajiya Sawa, lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ashe kin dawo.
Wai ka san na je?
Ai na san kin je.
Au, ni fa tunanin da nake yanzu tare na kai kai mun complain akan cewa ban je gidan ba. Tunda ban ganka ba.
To ai na ganki.
To ta yaya?
Saboda ni ma daga gidan nake.
To kai kana ina?
Ai ina laɓe.
Laɓe kuma?
Ai Asma'u, lokacin da na shigo gidan nan, na dawo zan shiga gidan. Wato kawai sai na jiyo ki kina wasu bayanai. Dama dai daga jin tashin ƙanshin da na fara ji a gidan na tabbatar da cewa Asma'u ta dira. Kuma ballantana da na riƙa jin wasu maganganu da ke faɗar su sala sala, fila fila, daki daki, falle falle. Na ce kai, na ce gida fa yayi gida. Wato shi isa sai na ce to bai kamata in shiga ba. Gwara in zo gida in tare ki. To kin ga da yake ni abin hawa na taho, shi yasa kika ga ba mu haɗu ba. Ina kallo yanzu kina za ki shiga gida shi ne sai na ce bari in wuf in zo na samu na isar da saƙona. Gaskiya na ji daɗi sosai na kuma gode. Kuma wannan abin sai sanya min wani tunani. Wato sai wani tunani ya faɗo min. Ganin abin da na gani a gidana sai na ce kin tabbata ke ce likitar matsalar gidana. To tunda ke ce likitar matsalar nan, me zai hana a ɗauko ki a kawo ki kusa yadda da matsalar ta zo ki in matsalar ta ganki ma guduwa za ta yi ba za ta ƙaraso cikin gidan ba.
Alhaji Nazifi da Zuriya banda abinka. Ai yanzu ma a kurkusa nake. Tunda yau ka mun complain yau na je na solving issue ɗin. Haka ai a kurkusa nake ko?
A'a, ina nufin ki dawo gidan.
Sai ka ce wata gida wani gidan mijinta?
Amsar kika faɗa. Ai ni buƙata ta kenan.
Ban gane ba.
Ai ni ban ƙi ba yanzu a ce da ɗakin ki a gidan nan da na wayo zan ganki. To ina ganin ki dawo.
Da Allah ɗan dakata. Wai aure? Da ni? Da kai? Kana auren ƙawata?
Asma'u, ba zan ɓoye miki magana ta gaskiya. Abin da ke cikin raina nake faɗa. Ni fa tun shigowarki cikin gidana a 'yan kwanakin nan na lura da cewa magana ta gaskiya idan da ke a cikin gidana, gidana zai fi ɗaukan saiti. Wannan dalilin ya sa na ji kin shiga raina, na ji ina matuƙar ƙaunar ki, da za ki bani dama na aure ki mu zauna da ke a cikin gidan nan.
Ɗan dakata da Allah. A'a. Ni a tunanina da girman da nake baka, na yi tunanin ka girma haka.
To menene? Ai ba haramun ba ne.
Tsakanin ni da kai? Amma ka san kuma ƙawata ce ai.
To menene Asma'u?
Ƙawata ce, wannan zai zama kamar zamba cikin aminci kenan. Ta yaya zan je in auri mijin ƙawata?
Ki ɗan bani dama.
A'a.
Asma'u, ki fahimce ni.
Gaskiya ka yi gaggawa.
Ni ban ga dalilin da za a ce na yi gaggawa ba. Ai na gaya maka tun kafin na je. Ga abin da yake cikin zuciyata. Dan me zan ɓoye? In jinkirta.
Ai kar ka manta tun kan ka tafi dama sai da na faɗa maka. Na ce su mata a hankali ake bin su, ba a zo musu irin wannan lokaci. Sai ka zo ka ɓata mu'amalar da ke tsakanin.
To ai ba wannan ba. Ni yanzu kaga bayan na bar gidanka, na koma gida.
Sai na je na tarar da Asma'u, abubuwan da na ƙara ji tana yi sai ta ƙara shiga raina. Wato wani abu ne ya zo a raina. Ji nake a raina kamar duk duniya tana jin irin wannan abubuwan da take, kuma duk duniya za ta ji cewa tana ƙaunarta. In ta fito ta baro gidan nan akwai yiwuwar wani ya tare ta ya zo ya yaɗa manufa haka kurin ya zo ya yi min kaka gida. Shi sa na ga ba zan iya jurewa ba, kawai na garzaya ma na koma gida na je na tare ta, na je na isar da saƙona.
To, ai yanzu ga shi ka je ka yi, amma me gari ya waya? Ashe abin bai haifar da ɗa mai ido ba.
To, na ji, ni ma ban ji daɗi ba. Amma ina ganin wataƙila dan ta ji abin ne gingiringin. Na gaya mata kalmar soyayyar da bata yi tsammanin haka ba. Amma nan gaba in ta yi tunani za ta dawo, ita ma ina ga za ta so ni in Allah ya yarda.
Haka kake gani, amma wani abu da baka fahimta ba na mata, ka ga mata duk yadda suke, duk yadda take ƙaunar ka, a ce su yi tarayya ƙawa da ƙawa a kan namiji guda ɗaya, ba sa iya jurar wannan al'amarin. Abu ne mai kamar wahala.
To amma ni kuma ya za a yi da ni? Ina son yarinyar nan saboda magana ta gaskiya ni ina son mace mai tsafta kuma na ga dukkanin alamu a tattare da ita.
Gaskiya.
So magana ta gaskiya ni in aka ce za a mun abu ni ba a mun adalci ba, kawai ta so ni a zauna lafiya. Ni ma shine kwanciyar hankali na tunda dai na riga na ji ina son ta to fa ba zan fa iya cirewa ba fa.
Haka ne, kuma babu abin da baya iya yiwuwa, amma dai to gaskiya.
Tunda dai abun nan ba haramun ba ne. In dai da gaske ne ana son juna ba sai ta zo gidan a ci gaba da abun nan ba, ta zo ta ci gaba da gyara matsaloli. Ai likita ce ita ta ba da kariya.
Gaskiya ne. To,
Ni zan ci gaba da abun nan, ni dai ka taya ni da addu'a.
insha Allah.
Allah ya waiwayo da hankalinta ta dawo kaina.
Insha Allah za a daidaita.
Yawwa, yawwa.
Ni ma zan yi iya yina wajen yin addu'a Allah ya wanzar da alkhairi. In hakan ta faru ni ma ai farin ciki zan yi.
To amin. Ni ma na samu nutsuwa.
Gaskiya.
In waccan ta ɓata ina da mai gyara.
Yawwa.
To ba shi kenan kurum.
Lallai dai kam.
Kenan ni sai in ta tumurmusa kawai ina shan wahala ba jin daɗi haka ake yi.
Insha Allah ma za a daidaita.
Ni ma ina buƙatar in samu ɗumanina.
Lallai dai kam.
A kurum?
Gaskiya dai.
Allah ya sa mu dace.
To amin ya Allah.
Wai ni ƙawata me yake damun ki ne? Na ga gaba ɗaya kin canza ba kamar yadda nake zuwa in same ki ba.
Ƙawata, wani abu ne ya tsaya min a rai, ya cushe min zuciyata.
Ke ko wannan wani irin abu ne haka har ya sa damuwa akan fuskanki?
Ta Alhaji Nazifi, mijin Rashida.
Ni kau na san Alhaji Nazifi tunda abokin mijina ne.
Wai kin san zuwa yana so na?
Alhaji Nazifin ne ya ce yana son ki?
Wai aure na zai yi waye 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 waye. Ni kuma na duba yadda muke da Rashida, yadda muka taso da Rashida, tana matsayin ƙawata. Sannan kana zuwa ka min magana ko in je gidan maka sulhu, akan me za ka zo ka ce wai ni ɗin nan ne kake so?
Biri ya yi kama da mutum.
Duk matan duniyan nan ka rasa wacce za ka ce kana so sai ni? Abun kamar nake ganin in har hakan ta faru ina ganin kamar zamba cikin aminci ne ko kuma cin amana.
Ga mata nan birjik a gari, ya je ya nema mana. Ko da yake ban ce no ba. Tunda matarsa tana fama da rashin tsafta, bata iya girki ba, ke abubuwa da yawa dai.
Wai ke ma kina da labarin ƙazantar Rashida?
Haba ƙawata, waye bai sani ba? Kaf anguwan nan ba wanda bai sani ba. Ni da mijina ne yake musu sulhu. In shi bai zo gidanmu ba shi zai je gidansu.
Ai Rashida to ta yi ƙarfin kifi in ta haka ne. Amma dai whatever the case, shi bai kamata a ce ya zo ya yi confronting ɗina da maganar so ba. Tunda ya san yadda muke da Rashida. Ni kaɗai ce aka ce mai tsafta ko ni kaɗai ce aka ce mace mai kirki ko wacce za ta yi girki ko wani wane ne? Akwai mata a cikin gari. He's free to go. Kin gane? Kowace mace yana da damar wannan ɗinta, amma ka zo ka tunkare ni ba kunya, ka san yadda muke da Rashida ƙawata ce. Ka zo ka faɗa min wannan magana ai bai yi ba. Amma ƙawata, don Allah, ina so wannan magana ya zama sirri tsakanin ni da ke. Ba ruwanki, ki shiru kawai.
Haba haba haba, ni fa kika gaya wa. Ba zan gaya ma.
Tabɗijan, ni zai wa wannan cin mutuncin ya ma isa? Ɗan tsaya dakata. Wai maganar da kike gaya min kin tabbatar da gaske ne?
Kin ga Rashida, ni fa ba na zo na faɗa miki wannan maganar don ki ɗauka da zafi ba. Na faɗa miki ne kawai don ki san me ake ciki. Don Allah don Annabi ki kwantar da hankali.
Kamar ya don tada hankali na, a to bari in kwantar da hankali na in ga kwanciya. Tsaya ma, wani irin ma cin mutunci ne ma ya rasa wacce zai nema wai sai ƙawata Asama'u. Ita Asama'un tsaye. Ita Asama'un ta yadda?
Ban tabbatar ba. Wannan mijinki ya kamata ki tambaya. Shi zai tabbatar miki ta amince ko bata amince ba.
Ai na rantse da Allah zai dawo ya same ni cikin gidan nan. Wannan wani irin abu ne amma rasa wacce za a kawo min ita sai ƙawata wacce ta san sirri na, wacce ta san komai nawa. Oke, wato zuwan gidan mijina da take dama munafurci ne yake kawo ta. So take ta zo ta ga sirrin cikin gidana, ta zo ta ƙwace min mijina saboda ta rasa masoya, ta rasa masu son ta.
Kin ga Rashida, don Allah, don Allah kar ki sake ki faɗi maganan nan.
Me abu rufin asiri?
Rashida, idan maganan nan ya fita za a ce ni na faɗa miki. Don Allah, don Allah kar ki faɗa wa kowa ki ce ni na gaya miki maganan nan. Ni fa na faɗa miki ne don ki san me ake ciki.
To me dan kin faɗa min me a ciki ne? Magana ce ta gaskiya da gaskiya kin zo kin gaya min, ni ban ga abun ɓoyewa a nan. Da ba su faɗi maganan nan ba wallahi da ba za ki zo ki faɗa min ba, kuma kin ga ai masoyinka ne zai zo zai ji abun da ya faru da kai ya zo ya faɗa maka. Don haka wallahi yana dawowa cikin gidan nan ni ba zan jira har sai ya min maganan ba, yana dawowa sai na mishi maganan, sai na ji inda gizo ke saƙa.
Ni dai da za ki ji shawarata da kin yi haƙuri kin bar maganan nan. In ba shi ya faɗa miki ba, ki bar maganan nan.
Ke tsaya ma ki ji.
Magana ba. Kar ki mai magana.
Ni fa wallahi ba zan ma zauna a cikin gidan nan ba, wallahi gidan mu zan tafi. Wani irin rashin mutunci ne wannan?
Rashida, sai a ce zan kashe miki aure.
Me a ciki?
Kan mi haka da ke don Allah.
To wai wannan wace irin unguwa ce haka? Ni ga na dawo ina buƙatar ɗami. To me na iya? Kin san dai ban iya ɗora komai ba, ko taliyar yaran nan ban iya ba. Ki sauri da Allah ki taho. Ina zuwa. Ke me haka?
Kawu Busiri, ni na dawo.
Kin da ina?
Na dawo gida mana, gidanka.
Kina da hankali kuwa? Kwana nawa da yin bikin naki? Ko sati ba ki ce kin kinkimo akwati kin to yaji, me ya faru?
Haba kawu Busiri, wani irin ina da hankali, ya za a yi shi hankalin ne da shi daga ko sati fa ba a yi fa da auren nan ba wai zai ƙara aure.
Ƙara me? To me ya faru haka? Akan me? Ke wa ya gaya miki cewa zai ƙara auren?
To shi kawai matsalar shi ni ban san wani irin atiti ba ne ba, girki girki kuma wai mutum ya ta girki kuma ya yi wanka ga shara ga me, ni wallahi ba zan iya wannan abun ba.
Dole, wato kina nan dai baki canza ba. Ƙazanta, rashin wanka, rashin wanki, kuma girkin ma ki ce duk ƙoƙarin da antinki ta dinga yi ki koyi girkin nan ki ce dai har yanzu kika je gidan mijin baki iya ba. To in baki masa girkin ba wa zai masa? Wacce zai ɗauko daga waje ta riƙa masa ba gwara ya ce zai ƙara auren ba?
Haba kawu Busiri, yanzu dan Allah gidan nan fa ba ƙasa ba fa, ba fa yara ba, ba komai ba, kawai mutum sai ya dinga yin wanka, kuma shi ma ai ya fi ni, ya kamata yana yin girki.
Wai ke ba za ki canza ba?
Mutum ya aure ma ba zai huta ba.
Hutu aka kai kiki ko ibada?
Kuma ai ba ƙasa a cikin gidan da zan zo ina ta faman.
Ba ƙasa nan da ƙasa ce a nan, kullum kina kallo antinki wuni take tana share gun nan. To da zan haɗu da shi ba mace ɗaya zai ƙaro ba, shara ba shi ya ƙaro uku.
Ni dai wallahi yanzu shiga
Ke ina zaki? Ina zaki wai?
Zan shiga ciki.
Kwaran kwatsa dubu ba inda zaki shiga.
Haba dan Allah, kuma yanzu a ce kawai daga na zo sai ka ce korata ake kamar ba a so na, a ce in koma. Ni dai gaskiya wallahi a'a. To ka kira shi ka yi mishi faɗa, ka je ka same shi.
Kwaran kwatsa dubu ba zan kira shi ba kuma sai kin koma. Ba wadda za ta raka ki, ke kaɗai da mun ba ta nan ma. Yanzu ma da ita nake wa kuma zan mata waya ma kar ta dawo yanzu. Kuma wallahi sai kin koma. Ai in na kira na kira shi a waya zan kira shi an ba shi shawara in ce da Allah daga ɗayan nan da ya ne ƙarawa ya canza ya ƙara biyu akai su zama uku. Tunda ba ki da hankali.
Ƙawata fa zai aura fa, ƙawata fa.
Kashin awaki kuka faɗo.
Ni dai gaskiya wallahi ba a so na, ni wallahi Allah sai na.
Ba a son naki tafi. An ƙi a soke. Ban da rashin hankali. Bari in kira ita kuma wannan matan yanzu. Ya na ji ki har yanzu ban ji ki a hanya, jinki nake a cikin ɗaki a zaune. Ki zo ki zo, wannan yarinya ma ta zo don sabon rashin hankali kuma. Sauri ki zo ina jira. Haba. Hauka kenan.
Gaskiya, gaskiya Sakina ni baki kyauta min ba.
To ni me na yi?
Ba ma ki san me kika yi ba kenan. Yanzu ya za a yi ki ɗauki magana mai tsada irin wannan kawai ta sirri ki je ki faɗe ta inda bai kamata ba.
To ba gwara a gaya mata gaskiya ba, ta san mijinta yana neman aure da a munafurce ta.
Ban ga munafukai ne mu kenan.
Ni dai ban faɗa ba.
Haka kawai bawan Allah yana lallaɓawa ya nema wa kansa mafita. An zo an yi maganan nan a sirrance kawai ke kuma sai ki kwasa. Yanzu kin san abin da wannan abin da kika yi haifar?
Ko ma meye ba ita ta ja ba, ta riƙa tsafta tana gyarawa mana.
To yanzu maganan nan da nake miki kin je kin faɗa mata ta yi fushi ta bar gidan.
Ita ta ja wa kanta fa.
Yanzu wa gari ya waya, yanzu ke ki zama ke ce silar rabuwar auren mutane, kin yi daidai kenan?
Ni ba ruwana, ba ni na kashe mata aure ba. Ita za ta kashe wa kanta aure da kanta.
Au ke yanzu duk wannan bayanin da nake ma baki sadu da ba kenan. Ke a tunaninki baki komai ba ko?
To me na yi? Ita fa ta ja.
Na yi miki daidai. Amma dai ko ba komai ni kin zubar min da mutunci a gurinsa. Mutum yana gani na amininsa da sirri tsakanina da shi, na zo daga gaya miki magana ke kuma da azarbaɓi da riga malam masallaci kin je kin kwatsa. Yanzu da wace fuska zai kalle ni? Na zama ba abokin sirri ba kenan. Ina magana Duk ke wannan borin? Sakina, wallahi in kika ƙara min irin wannan rai zai ɓaci a gidan nan. Daidai nake da ke.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata gare ka.
Aminci Allah ya tabbata a gare ki ke ma. Na yi mamaki da na ga kin kira ni saboda ina nan ina cikin damuwa matuƙa sakamakon irin yanayin yadda muka yi magana da ke.
Ai shi ya sa ma na kira, shi ya sa ma na kira. Ka yi haƙuri don Allah bisa maganganun da na faɗa maka ɗazu.
To ina fatan an samu ci gaba.
Wallahi cikin ɓacin rai ne da irin fushi haka. Amma don Allah ka yi haƙuri. Yanzu na fahimci komai.
Kina nufin yanzu kin karɓi buƙatuna? Kin yadda kina so na za ki iya rayuwa tare da ni?
Shi ya sa ma na kira. Ai shi ya sa ma na kira.
To insha Allah.
Eh, kawai ka zo gida mu ƙarasa zancen.
A'a, bari in taho ba abin da nake yi wannan zuwa ya fi muhimmanci. Bari in zo kawai, bari in zo.
Ka zo mu ƙarasa. To Allah ya tsare. Allah ya kawo ka lafiya.
Me kuma ya dawo da ke?
Ya me ya dawo da ni? Ni da gidana, gidan mijina? Kana tambaya na me ya dawo da ni?
To ko kin dawo ba zan fasa abin da na ƙudirce zan yi a zuciyata ba.
Haba Nazifi, daga dawowa na cikin gidan nan kaga kayana ba fa. Ko ciki fa ban shiga da kayana fa kana cewa ba za ka fasa abin da ka ƙudurta ba. Dan Allah ka bar maganan nan, babu sannu da zuwa.
Eh, kar ki ɓata min lokaci don ni fita zan yi.
To ina ma za ka je da kake wannan saurin?
Inda ba kya son zuwa nan zan je.
Wai dan Allah Nazifi ba za ka canja ba, Nazifi ba za ka bar wannan abun ba, ba za ka bar maganan nan ba, dole dai sai ka yi.
Tabbas.
Kuma ma ka rasa ma wacce za ka aura wai sai ƙawata Asama'u. Ni ban ga me ka gani a jikin Asama'u nan ba, mutum dunkunkum a dunƙule sai ka ce wani abun nan.
Rashida, kin bar kari ta bani. Na rigaya na ji ina ƙaunar Asma'u kuma ina so in rayu tare da ita. Don haka ya rage naki. Magana ta gaskiya ba zan fasa ba. Da haka yanzu daga nan gurin ta zan je, za mu je mu daddale dangane da yadda za mu daidaita maganar aure na da ita. Kuma ba haramun ba ne. Saboda haka ya rage naki. In kin ga za ki iya zama, ki zauna da ita. Idan ba za ki iya ba, dama yanzu daga gidanku kike, ba ki da matsala, za ki iya komawa.
Haba Nazifi.
Assalamu alaikum.
Nazifi! Kai? Wai da gaske dai dole dole sai an yi auren nan? Allah ya kyauta. Na jawa kaina wannan abun duka.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne. Yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.